Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da a yau aka share makokin matashiya Ummita wacce tsohon saurayinta ɗan Cana ya hallaka, batutuwa da dama na ci gaba da biyo bayan rasuwar tata da kuma darussan da ya kamata iyaye su koya. Waje guda kuma masana a halayyar ɗan adam sun ja hankalin masu soyayya da farar fata da su hattara, domin su 'yan Cana da ƙwarori soyayyar tattabaru suke yi, kuskure kaɗan makami za su ɗau. Shi kuwa lauyan Malam Abdul Jabbar ya musanta labarin hukuncin kotun Abuja wanda ya ci taron malam har naira miliyan 10. Inda lauyan ya ce wancan batu ba gaskiya ba ne, naira 100,000 kacal aka ci taron su. An fara gwajin babur na farko da aka ƙera wanda zai ringa tashi kamar jirgin sama. Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin Inda Ranka na wannan lokaci ya ƙunsa, sai ku gyara zama domin jin cikakken shirin. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kamar yadda watakila mai sauraro ya sani, yau dai ake share makokin matashiyar nan Ummu Kulsum Buhari, wacce aka fi sani da Ummita, wacce a Juma'a da daddare saurayinta ɗan ƙasar Sin mai suna Mr. Gen ya yi tattaki har cikin gidan iyayenta ya caccaka mata wuƙa wacce ta yi sanadin rasuwarta. Wani al'amari dai ya bayar da mamaki tare da tayar da hankulan mutane matuƙa, musamman ganin irin kisan gillar da ya mata. Bincike kuma ya tabbatar da cewar akwai soyayya tsakanin Ummita da Mr. Gen tun shekarun baya. Ko da ma da ta yi aure ta tare a Abuja, auren nata bai ci Talata da Laraba ba, suka rabu da mijin nata dutse a hannun riga. Daga baya kuma Ungulu ta koma gidanta na tsamiya, inda bayan ta yi idda ta dawo suka ci gaba da soyayyarsu da wannan taliki basi ne, wanda gashi shine sanadin rasuwarta.
Soyayya da rayuwa ce, wani sa'in ta kan zamo haɗari.
Mai faruwa dai ta rigaya ta faru, Ummita ta koma ga mahaliccinta, kuma kamar kowane musulmi babban abin da za a yi mata shine addu'ar Allah ya gafarta mata zunubanta, ya sa aljanna ce makomarta. Kowane ɗan adam baya rasa kuskuren da yake yi a rayuwa, don haka babban kuskure ne ka shiga yi wa wani hukunci, musamman ma wanda ya rasu, ta hanyar ƙaƙaro wasu abubuwa marasa kyau kana alaƙanta su da shi, alhalin baya nan balle ya kare kansa. Musulman da duk ya riga ya rasu, to babu abin da yake buƙata daga musulmi na gari sai fatan alheri, tare da jaddada yin addu'a gare shi ta haɗuwa da Ubangiji lafiya, maimakon kausasan kalamai da wasu ke wallafawa akan wannan baiwar Allah, wacce ita dai ta ta'aita rigaya ta ƙare saura tamu. Muna roƙon Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. To amma duk da haka ba za a rasa darussan da iyaye za su koya a cikin batun mutuwar Ummita ba, tunda dai akan yi amfani da abin da ya faru ga wani domin ya zame maka izina a rayuwarka. Da yawan mutane na ganin cewa sakaro mace linzami ta hanyar alakata da mutane a waje, musamman ma 'yan Cana da ƙwarori da yanzu suke yin soyayya da Hausawa, abu ne da ya kamata iyaye su ringa sara suna duban bakin gatari. Rahotanni sun bayyana cewar tun da fari dai an daɗe ana wannan soyayya, ko da yake ita Ummita an rawaito ta yi niyyar auren wannan basi ne, amma aka ce danginta na wajen uba ba su lamunta ba, domin har Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewar ta taɓa neman fatawa daga gunsa kan halastin aure tsakaninsu.
Sati guda da ya wuce fa ta kira ni a waya wannan yarinya. Ta ce, "Malam, ina da tambaya, ina ta neman waya ka ban samu ba. Ina son zan auri wani dan Cana amma iyayena sun ki yadda." Nace, "To iyayenki sun faɗi gaskiya. Kakki auri wanda baki san asalinsa daga inda ya fito ba." Kuma kaga wannan ya zama wajibi gwamnati ta ƙara kula da masu shige da fice. A dinga sanin mutane da halayensu da dokokin zama a cikin ƙasa da ɗabi'o'insu. Inda mutane suna ta zuwa in ba a san halayensu ba, a san ɗabi'arsu ba, ba a san su irin nasu al'adun ba da irin nasu zamantakewa ba.
Shi ma wanda ke da alaƙa da Ummita da mahaifiyar ta Kwamar MA Mai Salati ya ce yana mamakin masu zantuttuka barkatai kan marigayiya Ummita, musamman masu cewar wai ɗan Cana ne ya saya mata gidan da suke zaune da iyayenta.
Inda ya ce waɗannan zantuka shibcin giza ne.
Duk abin da ya faru a rayuwa, a matsayin mu na musulmi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mutum baka san komai ba, ka ɗauki waya ka yi rubutu, ka yi posting akan abin da baka da hujja, baka da dalili akan sa, wannan ba daidai ba ne. Na farko, na gani a media wasu na tunanin ko ya sai mata gida, ko ya sai gidansu ma da suke ciki, ya sai mata aiki, ya samu mata. Wannan magana ba haka bace. Gidansu mahaifinta yana da rufin asiri, ma'aikacin tsaro ne na farin kaya, kuma Allah ya masa rasuwa, kuma da rufin asirin yana harkokin motocinsa. Sannan kuma ita yarinya ce mai zuciyar nema, su tana abubuwan ta na sana'a, tana daidai gwargwado. Su kuma magana kaddara ko ta su dan cana ko na wannan kaddara ce ta mutum, Allah ne yake saka soyayya a cikin zuciya.
To amma duk da wannan batu akwai buƙatar iyaye su sanya idanu akan 'ya'yansu, musamman yadda zamani ke ci gaba da lalacewa. Farfesa Sani Lawal Malumfashi shayin malami ne masanin zamantakewar ɗan adam a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya ja hankalin iyaye da mahukunta da su yi hattara domin ana samun yawaitar masu soyayya da irin waɗannan fararen fata, waɗanda su kuma soyayyarsu irin ta tattabaru ce.
Wannan abu ya faru ya haska, ya kamata hukuma ta shigo cikin lamari ta sa ido akan waɗannan bakin haura, kuma iyaye su ma su sa ido akan 'ya'yansu, kuma iyaye masu kwaɗayi, ga dai abin da yake faruwa nan. Ku haifi 'ya ɗiya mace, ku tura ta ita ce ta nemo kuɗin da za ku yi rayuwa a gida. Ya saba al'ada ta Bahaushe, ya saba al'ada ta Musulunci, ya saba al'ada ta arewacin Najeriya. Duk mai wanda zai bincika ya je ya bincika. Kuma su soyayya su tana da zafi, soyayya ce irin ta tantabaru. Ka'ida bisa al'adar China, idan suna soyayya baka isa ka nemi wata mace ba, ita ma bata isa ta nemi wani namiji ba. Kuma idan ta ganka da wata mace, sakamakon wannan ganin kisa ne, ko kai ko matar. Haka shi ma idan ya ganki da wani namiji, sakamakon wannan ganin kisa ne, ko ke ko namijin da ya gani.
Yanzu haka dai al'ummar 'yan kasuwar China da ke Najeriya ƙarƙashin jagorancin wakilin mutanen China Mr. Mike Zhang sun yi Allah waje da wannan kisa na Ummu Kulsum. Cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Gwal Li Zhang, al'ummar ta buƙaci jami'an tsaro da su ɗauki matakin da ya dace. Haka kuma sun yaba wa al'ummar jihar Kano bisa haɗin kai da suke baiwa al'ummar China mazauna Kano. Haka ita ma mataimakiyar shugaban sashen Hausa na ƙasar China, Malama Kandagawo, ta yi Allah waje da wannan rashin imani, tana mai cewar ya zama wajibi hukumomin Najeriya su hukunta wannan takadari.
Gaskiya da na ji wannan labari maras daɗi da ya faru a Kano a Juma'ar da ta gabata, raina ya ɓaci sosai. Labarin ya kada min zuciya matuƙa. Ni kaina ina nuna ta'aziyya ga iyalan marigayiya Umita da jajjantawa mutanen Kano saboda wannan babban rashi. Kana ina yi Allah wadai da wannan babban laifin da wannan basinin ya aikata. Duk wanda ya karya doka ya kamata a yanke masa hukunci bisa doka. Ina cike da imanin cewa hukumomin shari'a na Najeriya za su hukunta shi bisa doka yadda ya kamata bisa wannan babban laifin da ya aikata.
To Allah ya ji kanta ya kyautata makwancinta. Yanzu haka dai kallo ya koma ga rundunar 'yan sandan jihar Kano don ganin yadda za su gabatar da tuhumar wannan mutum. Yau dai kwanaki 3 kenan, gobe 4, za kuma mu ci gaba da ƙidayawa har zuwa gaban alƙali. Daga kotun majistiri da ke noman slang kuma an aike da wasu matasa gidan wakafi bayan da aka zarge su da laifin ɓata sunan jaruma Mansura Isa da 'yarta. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban labarin da ma ƙarin wasu labaran daga kotu.
An gurfanar da Jabir Muhammad da Abubakar Sanusi a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan bisa kunshin tumar haɗa kai da ƙirƙirar labarin ƙarya da cin zarafi da kuma ɓata suna, wanda ya saba da sashi na 97 da 324 da 393 da kuma 392 na kundin Penal Code. Inda jami'in kotun Awal Abdullahi ya karanto musu, kuma dukkaninsu sun musanta. Inda lauyar gwamnati kuma mai gabatar da ƙara Barista Asama Gwarzo ta buƙaci a ba su wata rana domin a sake gabatar da su, kotu kuma ta amince ta kuma aike da su zuwa gidan gyaran hali har ranar 27 ga wannan watan domin sake gabatar da su. Ana da zargin su da amfani da kafafen sada zumunta wajen buɗe shafuka da sunan jaruma wato Mansura Isa da kuma 'yarta, inda ake zargi suna damfarar mutane, haka kuma suna sanya hotunan batsa a shafin da nufin ita ce take aikata wannan.
Kotu.
A wani labarin kuma daga babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja, ta kori karar da Malam Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara ya shigar, inda yake kalubantar shari'ar da ake yi masa a gaban babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a ƙofar kudu. A zaman kotun na yau, mai shari'a Honorable Justice Elwite Emeka ta yi watsi da buƙatar da malamin ya yi, kotu kuma ta yi umarnin malamin ya biya gwamnatin Kano naira miliyan 10. Haka shi ma lauyan malamin wato Barista Shehu Dalhatu ya biya naira 100,000 sakamakon ɓata waɗanda aka yi ƙara lokaci. Har ma ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnati Barista Musa Ɗuhuru Muhammad ya yi filin Inda Ranka bayani.
Yau an yi watsi da shari'ar tasa saboda alƙalin bayan ya yi nazari, saboda haka ya ce cin mutunci ne ga shari'a da shi Abdul Jabbar da shi kansa lauyan, shi ma ya ce ya yi aikata ba daidai ba, shi ma an ɗora masa sai ya biya 100,000.
Kuma Abdul Jabbar sai ya biya mu miliyan 10, shine abin da kotu ta ce.
Amma kuma daga bisani lauyan malamin, Barista Shehu Dalhatu, ya musanta batun umarnin biyan naira miliyan 10, ya kuma ce batun biyan naira 100,000 shi ma za su duba.
Ba gaskiya ba ne ko kaɗan. Ka taɓa ji a ce kawai saboda wani ya ɓata lokaci a ce a biya miliyan 10 kawai saboda ya filing case biyu? Wannan kwata-kwata magana ba ƙanshin gaskiya a cikinta. An ce a biya 100,000, na san da haka. Yawa, ita ma ai sai mun ga dama za mu biya, in ba haka ba ai appeal za mu ko.
An gaishe ka baka noma. Da wannan kuma bari mu shiga batun haɗin kai a tsakanin abokai da 'yan uwa domin yi wa abokinsa ajo da nufin kyautata zumunci ba don gazawa ba. A gaskiyance dai a ƙasar Hausa duk sanda bikin mutum ya zo, duk yawan arzikinsa 'yan uwa da abokai kan yi rawar gani don yi masa bajinta ta hanyar sanya wani asusu don dai kowa ya haɗu a ladan tallafa masa. Hakan ne ma ya sa abokai da 'yan uwa na ɗan takarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da aka fi sani da Abba Gida Gida suka haɗa kansu tare da yi masa wani ajo na musamman da nufin haɗa masa kuɗaɗe don dai su ma su nuna cewar shi ma faɗan dangi ne gaba da baya. Har ma suka faɗa da asusun ga masoya da 'yan uwa na kusa da na nesa ga duk mai sha'awar tallafawa tafiyar tasa, ba wai don ya gaza ba, sai dai kawai don kogi bai ki daɗi ba. Har ma guda daga cikin masu wannan jan aiki, Malam Baffa, ke cewar zumunci da mutuncin Abba Gida Gidan ne yasa suka ce dole sai sun masa wannan ramakon biki.
Kamar yadda ake gudunmawa haka muka shirya mu bashi wannan gudunmawa. Kuma jihar nan tamu ce gabaki ɗaya. Saboda haka dukkanin da mu da masoyanmu da duk wanda ya yarda da mu, to muna son su ba da wannan gudunmawa domin mu haɗa mi wani abin kirki mu kawo wannan ɗan uwa namu a cikin wannan gwamnati.
Shi ma amara ƙirjin biki Abbas Sani Abbas da ke jagorantar wannan asusu ya ce ko da sanin Abba ko babu saninsa ya zama dole su taka wannan rawa, kuma duk mai sha'awar shiga to akwai asusun banki da sunan Friends of Abba Gida Gida.
Mu abokan Abba da muka yi mu'amala ta yau da gobe da shi, sai muka ga takara ta same shi, sai muka ce to ya kamata mu yi masa ajo, mu kira abokanmu, yan uwanmu da makusantanmu, za mu kama sauran tallafi na neman ɗan adam ɗan tagomashin abin da za a yi wannan takara da shi.
Abbas Sani Abbas kenan, jagoran tafiyar asusun Friends of Abba Gida Gida. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Hausawa kan ce kyan alkawari cikawa. Idan ba ku manta ba, a baya gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi alkawarin miƙa filin nan na gaban gidan marigayi Sheikh Nasir Kabara wanda aka fara wani gini ba bisa ka'ida ba aka rushe shi domin bayar da shi ga musulmi da ke wannan yanki su ci gaba da yin zikiri. To yau alkawarin ya cika, domin kuwa shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka Sheikh Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya aza harsashin ginin wannan guri kamar yadda gwamna ya alkawarta masa. Amma ya yi bayani yana mai bayyana cewa haƙiƙa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cika mai cika alkawari kuma ya cika a yi masa kirarin Kadimul Islam.
To ba fa wani abu yi ba, Allah ya yi wa hidima. Ya hidimta wa Allah, ya hidimta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka na godewa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina kuma godiya ga dukkanin wanda ya sa hannu a cikin nasarar wannan aiki mai alkhairi. Ina tabbatar da cewa wannan hidima wanda suka zama wato suka wuce gaba wajen tabbatar da ita, idan Allah ya karɓi wannan aiki da suka yi, shi kaɗai kawai ya ishe su babban akawunt a lahira.
Shi ma shugaban hukumar Karota Honorable Baffa Babba Dan Agundi, wanda take shine wakilci gwamnatin Kano wajen azahar sashin ginin, ya yi jawabi yana mai cewa dama can gwamna akwai shi da cika alkawari, kuma wannan masu mun taɓi ne. Matuƙar dai ana batu ne na faɗaɗawa da ɗaukaka addinin musulunci.
A madadin mai girma gwamnan jihar Kano nake tsaye a wannan guri don kafa harsashin wannan aiki, kuma in Allah ya yarda to wannan aiki za a hattama shi kafin hawan maukibi na wannan shekara. Kuma ina fatan Allah yadda za mu kawo mai girma gwamnan jihar Kano mu sa masa janjami tare da Muhammada ya zo ya zikirin amfasa a wannan.
Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi kenan, shugaban hukumar Karota kuma mai riƙon shugaban hukumar lura da haƙƙin masu saye da sayar da kaya. A nan kuma yau ne ake kammala bikin jana'izar sarauniya Elizabeth ta biyu, wacce ta rasu tana da shekaru 96 a duniya. Yayin faretin ban girma da aka yi mata na yau, wata akuya ce ta jagoranci faretin. Ko ina dalili? Ga rahoton Abdulrahman Ado Baba.
Bayanai daga kafafen yada labaran ƙasar na nuna cewa Akuyar guda ce daga tsofaffin rukunin awakin da masarautar Ingila take raino tun a shekarar 1775. Kafar yaɗa labarai ta Grange.com da ke ƙasar ta ce fiye da shekara 200 kenan masarautar ƙasar ta ɗauki nauyin rainon rukunin awakin da ake kira da Capra Hircus a wancan lokacin. Tarihi na nuna lamarin ya samo asali ne tun a shekarar 1775 a yankin Bunker Hill, inda wata akuya da ba a san daga ina ta bullo ba ta shige gaban dakarun da ke riƙe da tutar ƙasar zuwa wata maɓoya. Daga nan ne gidan sarautar suka yanke shawarar rainonta tare da zamowa a ƙarƙashin kulawarsu. Daga nan kuma suka alamta akuyar da samun nasarar ƙasar, inda aka fara ɗaukar nauyinta a faɗin ƙasar baki ɗaya. A wani bayanin kuma da wasu kafafen suka fitar shine yadda aka yi wa sarauniyar Ingila ta wancan lokacin, wato Victoria, kyautarta. Kuma bayan mutuwar akuyar ta gabatarwa da rundunar tsaron yankin wata ta yankin Kashmir. Daga nan ne ta ce magajiyar akuyar dole ne ta fito daga tsatson waɗanda ake raino a gidan sarautar, wanda hakan ke nuna akuyar ɓangaren rundunar ce ba dabbar kiwo ba. Zuwa yanzu Sarki Charles bai ce komai akan wannan al'ada ba.
A nan kuma masana a fannin kimiyyar ƙere-ƙere ne suka fara gwajin babur na farko mai tashi, kamar yadda za ku ji daga bakin wakilinmu Murtala Abdullahi Ɗansudu.
Tuni dai bidiyon wannan jirgi mai tashi sama kamar tsuntsu ya karaɗe dandalin sada zumunta na zamani, wanda aka yi kiyasin kuɗinsa ya kai zunzurutun kuɗi har kimanin naira miliyan 300, kuma shine mashin na farko da aka ƙera mai tashi sama. Da yake jawabi yayin gwada wannan babur, Zat Zot ya tabbatar wa da duniya cewa babu wani tashin hankali da mahayin wannan babur ɗin zai fuskanta, illa tsantsar nishaɗi da kwanciyar hankali. Tuni dai mutane suka nuna yabawarsu dangane da wannan fasaha, domin ku suna cewa nesa ce ta matso kusa, sun daɗe suna jiran fitowarsa. Rahotanni sun tabbatar da cewa babur ɗin zai iya lulawa sararin samaniya ya kwashe mintuna 40 yana keta hazo, yana zura gudun da ya kai kilomita 62 a duk sa'a ɗaya. Tuni ƙasashe da dama suka fara amfani da shi, musamman ma yanzu da ake shirin sakin ƙaramin sa ƙasar Amurka, wanda kuɗinsa zai kama har kimanin zunzurutun dala Amurka 770,000. Tabbas wannan babur ɗin ba ƙaramin amfani zai yi a titunanmu na jihar Kano ba, waɗanda suke da tsananin gosulo kamar titin Kantin Kwari, sabon titin Sharaɗa da titin Kurna Rijiyar Lemo da dai sauransu. Mu ma dai muna fatan zuwan wannan babur ƙasanmu.
Kafin mu je ga fanninmu na ra'ayoyin ku, muna kiran Ismail Abubakar Ya'u da Jabir Labaran Fanisau da Ibrahim Aliyu Gama da Sabi Lawal Gabari da Halima Mustapha Ɗan Kadai da Hassana Salisu Unguwa Uku, sai kuma Binta Ilyasu Hassan. Dukkaninsu idan sun ji sai su garzayo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana. Gidauniyar nan mai tallafawa mabukata da marasa galihu ta marigayi Sule Galadima Garo ta share musu hawaye kamar yadda aka saba. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kan Sule Galadima Garo, ya albarkaci zuri'arsa, ya shafe sayyi'arsa, ya kuma ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Khadija Haruna Rimin Keɓe, wacce ke buƙatar agaji na naira 300,000 kamar yadda asibitin koyarwa na Malami Kano suka buƙata. Dangin da sun ce ba su da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Malam Hassan da ke buƙatar agajin kuɗin aikin idanu naira 29,000 da mahukuntan asibitin idanu na Maka suka nema. Shi ma ya ce ba shi da hali, da haka suke roƙonku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da goga zai shigo domin kawo mana saƙonnin ra'ayoyinku.
Yau dai za mu ɗauko wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana kan labarin kisan matashiya Ummul Khairu Buhari wadda aka fi sani da Ummita. Mustapha Maulud ya ce ya kamata a gaggauta zartar masa da hukunci. Sai Fatima Musa Abubakar wadda ta ce Allah ya kyauta, ita kuma Allah ya ji kanta, fatan mu dai mahukunta za su ɗauki matakin da ya dace. Shi kuwa Sagir Yusuf cewa yayi gaskiya yana da kyau shi ma ɗan Cana mu gan shi a cikin bidiyo yana amsa tambayoyi kamar yadda 'yan sanda ke yi wa sauran jama'a. Za mu karkare da saƙon Sale Ibrahim Fasaha wanda ya ce lallai ya kamata gwamnati ta kwato 'yancin Ummita domin babu inda aka ce mutum ya ɗauki doka a hannu. Ra'ayinku ne ba ra'ayin Freedom Radio ba.
An gaishe ka goga. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, Zanira Garba Ballaji da kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Freedom, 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 freedom.